Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. Bismillahirrahmanirrahim, za mu fara sabon littafin. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar African Best Tube. Littafin mu yana da taken Gidan Soja. Gidan Soja kashi na ɗaya. Katafaren babban ginin gidan soja ne mai hawa uku. A daidai misalin ƙarfe 11:30 na hangi wani kyakkyawan matashin saurayi da ba zai wuce shekaru 30 ba. Fari tas mai kyan gaske, kallo ɗaya za ka yi masa ka gane ba ɗan Najeriya ba ne, domin yanayin ƙirarsa irin mazan nan ne masu cikar zati da ƙwarjini ga kyakkyawar halitta, duk da cikin shigar kayan da suka rufe mai jiki yake. Bai hana ka ga tsabar alamun ƙarfi a tattare da shi ba, domin shi ɗin mutum ne mai matuƙar son motsa jiki. Fuskarsa tana ɗauke da ƙayatattun gashin gira da na ido masu kyan gani, sai madaidaitan idanuwa tare da dogon tsararren hanci da kuma madaidaitan leɓɓa masu launin pink kamar mace. Hamza Hussaini Jalal Khan. Haka sunansa kenan, yana tsaye a farfajiyar tafkeken gidan tsohon soja wanda ya sha gwagwarmaya a fagen fama kuma ya taka matsayi daban-daban har zuwa muƙamin Major General wanda daga shi ne ya yi ritaya. Kana kan duwatsu ne Ƙananan duwatsu ne ɗauke a hannun Hamza, wanda kimanin yawansu za su kai guda 10. Jefa su yake ɗaya bayan ɗaya tare da nufin su taɓa windon ɗakin da ke hawa na biyu. Duk jifan da ya yi sai ya taɓa windo, amma shiru, babu wani motsin da zai iya nuna alamar akwai mutum a ɗakin. Ci gabawa ya da jifa har sai da ya yi sau 10, ya kuma sake ɗibar wasu duwatsun. A na 11n ne sai ya ga an kunna wutar ɗakin. Nan take wani irin farin ciki ya ziyarci zuciyarsa. Sake ware kyakkyawan idanunsa ya yi sosai tare da shiga cikin yanayin zumuɗi da ƙosawa da son hango bugun zuciyarsa. Can bayan kunna wutar ɗakin da minti 2 sai ya ga an buɗe windon ɗakin. Kyakkyawar fuskar nan da yake son kasancewa da ita har abada ita ce ta leƙo da kanta. Take zuciyarsa ta kama bugawa da sauri tana fidda sautin da duk wanda ke kusa da shi yana iya jiyo shi. Wacce ke bakin ƙofa kuwa kallo ɗaya zaka mata ka fahimci an takura mata, domin daga gani bacci ne a idanunta sosai. Sun ƙanƙance sun yi jawur. Hamma ta saki mai ɗan tsayi kafin ta mishi nuni da hannu alamar ya hauro sama. Cikin farin ciki da zumuɗi ya zagaya ya bi steps ɗin cikin sanda, domin kuwa ƙofar baya ta ɗakinta tana kusa da ɗakin babanta ne. Yana zuwa ƙofar ɗakin ta buɗe, ƙiris ya rage su yi karo. Ta kauce da sauri ya shiga cikin ɗakin. Daddaɗan ƙamshin turarukan wuta da ta yo tsarabarsu daga inda ta dawo daga karatu ne ya bugi hancinsa. Kasa sarrafa kansa ya yi tare da kulle idanuwansa da jan dogon numfashi yana faɗin "Wow." Jin shiru da yayi ne ya san tabbas tana nan tana kallon sa, shi yasa ya buɗe idanuwansa a hankali. Haka ne kuwa ya kasance, idanuwanta yayi arba da su ta zuba masa tana jiran ya gama zumuɗinsa. Tambayarsa tana jira ya gama zumuɗinsa ta tambaye shi me ya kawo shi da tsakar daren nan. Ganin irin kallon da take masa ne yasa ya ƙi ya fara magana, sai ya tsaya yana ƙare mata kallo. Farawa ya da kyakkyawan pink lips ɗinta, sannan ya kamo kan dogon hancinta tsararre mai tsawo da burgewa. Sannan ya kuma yin sama zuwa kyakkyawan idanuwanta dara-dara masu ɗauke da launin ƙwaya brown, sauran harabar kuma farare tas, masu jan hankalin duk wanda ya bari nashi idanuwan suka haɗu da su. Sannan ya koma kan gashin kanta. Sai da ta ga ba shi da niyyar yin abin da ya kawo shi ne ya tsaya yana ta ƙare mata kallo kamar yau ya fara ganin ta. Wanda inda sabo ya ci a ce yanzu ta saba, domin a duk sanda za su haɗu haka yake mata tun suna makaranta. Kamar daga sama ya ji muryarta tana faɗin, "Wai don Allah Hamza, yaushe za ka bar ni na huta ne?" Take ya dawo daga duniyar ƙare mata kallo, ya tattaro nutsuwarsa sannan ya ce, "Har sai sanda kika furta min cewa kina so na, kuma kin amince da ni a matsayin masoyinki Farra." Ya ambaci sunanta sannan ya ci gaba da cewa, "Kin sani ke ce farin cikina, ke ce wacce zuciyata ta amince da ita kaɗai. Na sani ke ma kina so na, amma na rasa dalilin da yasa kika zaɓi wahalar da ni maimakon amincewa da soyayya ta Farra. Tun muna makaranta kike wahalar da ni, na rasa me hakan yake nufi a gurinki." Cikin yanayin tsananin shauƙi da ban tausayi yake maganar, sannan ya yi shiru yana jiran me za ta ce masa. Cikin tsabar tausayinsa ita ma ta faɗa.
Cikin yanayin idanuwa masu shirin tara hawaye ta kalle shi ta ce, "Hamza, ka yi haƙuri, ba zan iya amsa maka buƙatar ka ba. Please ka fita ka bar ɗakin nan." Cikin yanayin sanyin jiki ya juya zai fita, sai kuma ya jiyo ya dawo yana faɗin, "Don Allah ko za ki iya faɗa min dalilin da yasa kike nuna min irin wannan tsanar a fili, amma kuma yanayinki yana ƙoƙarin fallasa abin da zuciyarki take ɓoyewa?" Farra ta saki wani irin gwauron nishi tare da yin magana cikin yanayin damuwa tana faɗin, "Hamza, ina da tambayoyi ne da yawa game da rayuwata. Wace ce ni? Sannan kai ɗin ma waye kai? Sannan menene alaƙarka da mahaifina? Bayan nan akwai abubuwa da nake son sani da yawa kafin in tabbatar da wa ya kamata in yi soyayya ko kuma in aura, kuma wanda nake so zai yarda ya aure ni a yadda nake ko kuwa zai guje ni?" Ta faɗa tana ƙoƙarin maida ƙwallar da ke shirin zubowa daga idanunta. Tausayinta ne ya yi matuƙar ƙara kama shi ya ce, "Gaskiya kam, ni kaina ina da tambayoyin da suke buƙatar amsa. Amma matsalar ko mun yi magana da ke na sa lokacin haɗuwar mu ba kya zuwa, sai dai ki bar ni ina ta jiran ki har in gaji." Kallonsa ta yi da idanuwanta da take buɗe su da ƙyar sannan ta ce, "Na maka alƙawarin wannan karon zan zo ko don in samu in huta da takurarka." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Mu haɗu a garden ƙarfe 4:30." Gyaɗa kai ta yi alamar ta amince. Sannan ya yi mata sallama ya fita. Duk waɗannan maganganun da suka yi cikin harshen Turanci suka yi, domin kuwa duk ba sa jin yaren junansu. Janar Abubakar Umar Khamis, mai ritaya, babban tsohon soja ne da ya taka muƙamai kala-kala a cikin fagen matakai irin na al'adun aikin sojojin Najeriya, wanda tun bayan da ya yi ritaya ya kama harkar kasuwancin itacen tumba yana fita da su ƙasashen waje. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dafa mai akan al'amuransa, ya sa ya ƙara ɗaukaka, sannan ya yi bankwana da talauci, har zuwa yanzu yana cikin rufin asirin Allah. Yana da mata ɗaya da kuma yara biyar, maza biyu mata uku. Ibrahim shine babba, ana kiransa da Khalil, mai shekara 28. Sai na biyu Khamis, kasancewar sunan mahaifin mai gidan ne yasa ake kiransa da Baba Ƙarami, mai shekara 20. Sai kuma mata babbar mai suna Farra, ta biyu mai suna Nabila mai shekara 16, sai kuma autarsu Farida. Katafaren ginin gidan shi na sama ne mai hawa uku. Yana nan a zaune a unguwar Layout behind Governor House of Katsina State. Ƙayataccen hoton gidan ne cike da masu hidima. Ƙayataccen ƙaton gidan ne cike da masu hidima wanda komai na more rayuwa akwai a ciki. Kowa na ganin yana cikin farin ciki tun daga mamallakin gidan har zuwa kan yara da 'yan gidan da 'yan aikin gidan, amma banda mutum ɗaya a ciki. Wannan ba kowa bace illa babbar budurwar 'yar tsohon janar ɗin, wacce ita ce ta farko a cikin jerin yaransa mata, mai shekaru 24, wacce ke gab da kammala digiri ɗinta na farko a fannin likitanci, ko in ce ma ta kammala, sakamako take jira, sai ta dawo daga ƙasar Indiya kafin sakamakon ya fito. Wannan ba wata bace illa Farra Abubakar Khamis. Farra kyakkyawar yarinya ce mai ƙira da launi irin na Larabawa, wani lokacin kuma in ka kalle ta sai ta yi maka yanayi da mutanen ƙasar Indiya. Fara ce doguwa, ba za a kira ta da siririya ba, kuma ba za a kira ta da mai ƙiba ba. Tana da manyan idanuwa iya daidai nata, launin ƙwayar idonta brown ne, mai yalwataccen gashin ido zara-zara da na gira kamar an yi mata kabin. Gashin kanta baƙi ne mai laushi da sheƙi, ko da yaushe yana kwance a kan gadon bayanta, tana ƙoƙari sosai gurin gyara shi, sai dai ba ta son yin kitso kwata-kwata. Mace ce mai son saka ƙananan kaya da kuma kayan Indiya, sannan kuma da kallon fina-finansu. Shi yasa ma ta ce ma mahaifinta ta fi son ta je ta yi karatu a can ƙasar. Wanda hakan ya yi ma mahaifin nata daɗi, duk da dai a burinsa ya so ne a ce ya samu magaji, ma'ana wanda zai iya aikin soja ko da kuwa a yaransa mata ne, da kuma wani dalili nashi na daban da ya so a ce Farra ta zama soja. Amma duk da bai samu ya yi farin ciki da shawararta ba, da shawararta na barin ƙasa Najeriya ko don ta samu sauƙin tsana, kyara, tsangwama da take fuskanta a gurin matarsa Hajiya Maimunatu. Hajiya Maimunatu ita kaɗai ce matar Janar Abubakar Umar Khamis, sannan uwar dukkan 'ya'yansa da ya haifa amma ban da Farra, kuma mace ce mai tsananin kishi gata da masifa, don haka ne ya sa ta tsani Farra tun tana ƙarama. In ban da kyara, hantara, mugayen kalamai da munanan zato, babu abin da Farra ke samu daga gurin Hajiya Maimunatu. Janar Abubakar mutum ne mai isa da tsare gida, amma abun mamaki duk wata isarsa ba ta iya aiki akan matarsa, domin yadda ta ga dama haka take yi. Duk da dai dukkaninsu 'ya'yanta ba sa tare da ita akan abin da take ma mahaifinsu, sai dai ya aurarta. Farida.
Wani lokacin takan ɗan goyi bayan maman nasu. 'Yar autarta Farida wani lokacin takan ɗan goyi bayan maman nasu, kuma babu wanda ya isa ya ce mata dan me. Sai dai duk irin rashin mutuncin da Hajiya Maimunatu take yi tana saurarar Saifullahi. A duk lokacin da ya ga tana abin da bai dace ba yakan yi mata nasiha. Kowa a cikin gidan baya son irin abin da take yi wa Farra, babu mai tsawatar mata. Washe gari da safe, Janaral Abubakar Umar Kamis ke zaune a katafaren falon kowa da kowa wanda ke ƙasa. Akan lallausar kujera 'yan aiki na ta kai kawo suna jera ƙayatattun kayan karin kumallo, wanda dama kowa na gidan ya saba domin baya bambanta tsakanin yaransa da na ma'aikatan gidan, da kuma su kansu iyayen yaran wato ma'aikatan gidan. Musamman gurin cin abinci, wanda in dai yana gida tare da kowa ake cin abincin safe, rana har ma da na dare. Babban dining table ne a falon mai ɗauke da kujeru 20, a gefe kuma ga wani mai ɗauke da kujeru 10. A babban ne shi mai gidan da iyalansa ke zama domin cin abinci, da kuma duk wanda ke da buƙatar kasancewa cikin iyalan nasa. Ɗayan kuma na wanda baya son cin abinci da su ne da kuma waɗanda ke jin tsoron Hajiya Maimunatu. Dan idan ta juya waɗannan ƙwayayyun idanuwan nata ta harari mutum sai ya ji kamar zuciyarsa za ta fito. Amma fa ga masu raunin zuciya banda irin su Hamza, ko kuma in ya cika sai ka koma ka zauna a ƙaramin. Kamar kullum kowa na gidan ya hallara, ana zaune ana jiran mutum ɗaya. Janaral ya kalli kowa ya ga yana nan sannan ya waiga ya kalli kujerar Farra sai ya ga bata nan. Sai ya kalli Khalil ya ce, "A'a Ibrahim, ina ƙanwar taku ne?" Khalil ya kalli Janaral ya ce, "Wallahi ni ma dai yau tunda na tashi ban ganta ba." Taɓe baki Hajiya Maimunatu ta yi tare da faɗin, "Ai kun san ta, 'yar mai ce, sai ta ga dama sannan za ta fito." Da yake ta ga tana da goyon baya a gurin ubanta, wanda ni dai har yanzu ban tabbatar da ba hakan ba. Yarinya sai ka ce wata mai muƙami sai abin da ta ga dama take yi. Kamis ne ya katse mahaifiyar tasu da faɗin, "Kai momi, me kuma ta miki yanzu? Haka kawai kin kama masifa." Wata uwar harara ta sakar mai tana faɗin sannan ta ce, "To me zai hana ka taso ka rufe ni da duka sai in san kana son Farra? Yarinyar da kuke kira da 'yar uwarku wacce babu tabbacin hakan, ƙila ma 'yar shegiya ce." Take idanuwan Janaral suka kaɗa suka yi ja. Miƙewa ya tsaye da zummar zai nufi inda Hajiya Maimunatu take sai kuma ya tuna yaransa suna gurin. Daɗin daɗawa ba su kaɗai ba ne a falon, ga Hamza, baƙo da kuma ma ma'aikatan gidan. Sai ya wayance yana faɗin, "Kar wanda ya fara cin abinci, ku bari ni zani in duba me ke damunta da har yanzu bata fito ba." Da sauri Saifullahi ya riƙe hannunsa yana faɗin, "Janaral, ka bari ni zan je in duba ta." Duk da Hamza bai san me ake faɗa ba amma ya fahimci akan Farra ake magana. Wani irin mugun kishi ne ya ji ya kama shi domin tun bayan zuwansa gidan baya son ya ga Saifullahi ya raɓi inda Farra take, domin kwata-kwata baya son wani abu ya shigo tsakiyar tarairayarsu shi da masoyiyar tasa, dan yana matuƙar gudun rabuwa da ita. Janaral ya koma ya zauna yana faɗin, "To ba komai, tashi ka je ka duba ta Saifullahi. Allah ya muku albarka ya ji ƙan iyayenka." Saifullahi ya amsa da amin tare da miƙewa ya nufi steps ɗin da zai kai shi ɗakin Farra. Da ƙyar Hamza ke haɗiye miyau domin babu yadda zai yi ya je ɗakin Farra, tunda Janaral na nan kuma kowa ya san ɗakin baƙi yana ƙasa ne. Gaba ɗaya hankalin Hamza na ɗakin Farra. Take ya fara imagining ga Saifullahi can ya shiga ɗakin Farra sai dai ta fito daga wanka daga ita sai towel. Cije baki yayi tare da faɗin, "Impossible," har sai da kalmar ta fito fili. Janaral ya kalle shi ya fara tambayarsa cikin harshen Turanci. Yana faɗin, "Hamza, lafiya dai ko?" Da sauri ya ce, "Babu komai." Nan take wata dabara ta zo masa sai ya yi sauri ya ce, "Dama na yi mantuwa ne jiya na ba wa Farra wata takarda ta duba. To sai na ce mata in ta gama dubawa tana iya yarwa, to sai yanzu na tuna cewa takardar tana da muhimmanci. Shine nake tunanin Allah ya sa bata yar ba." Aka yi sa'a kuwa 'yan tsare gidan ba sa nan. Kan Janar ya ce sai ya ce wa Hamza, "Kai kuwa ya za ka yi ba ka yi sauri ka je ka tambaye ta? Allah ya sa bata yar ba." Da sauri kuwa ya miƙe bai ma tsaya ya saurari maganar da Hajiya Maimunatu take yi ba. Tana faɗin, "Ni fa wallahi wannan yaron ban yarda da shi ba. Dan daga ganin shi sai a hankali, ba shi da tarbiyya. Ni wallahi ma tsoro na Allah tsoro na kar a je a ɗebo mana abun kunya. Haka kawai tarihi ya maimaita kansa, yadda aka same ta ita ma ta samo mana wani aje a cika mana gida da 'yan gaba da fatiha." Kallonta Janaral ya yi tare da girgiza kai da yin ƙwafa wacce ke fidda sautin takaici, sannan ya ce, "Wallahi ke dai baki da kunyar faɗin magana a gaban mutane kike irin waɗannan maganganun dan gida ma."
Ɗan gida ma baki ƙyale ba balle baƙi. Ko da yake inda sabo kowa ya saba da irin waɗannan abubuwan da kike yi. Allah ya shirye ki in ke mai shiryuwa ce. Taɓe baki ta yi ta ci gaba da cinta don ita ba za ta iya bin dokar da mai gidan ya saka ba. 'Yan aiki kowa yunwa yake ji, masu haɗiye miyau na yi, musamman sabon zuwa. A can ɗakin Farra kuwa da gudu Hamza ya ƙarasa, yana zuwa ƙofar sai ya laɓe domin ya ji abin da ke faruwa. Sai ya ji muryar Saifullahi yana faɗin, "Okay, to in kin fito General na son ganin ki. Kowa ma kuma ke yake jira. Ki hanzarta ki fito please." Duk a maganganun da Saifullahi ya yi kalmomi biyu kawai Hamza ya iya tsinta, wato "okay" da kuma "please". Yana jin alamar Saifullahi zai fito daga ɗaki sai ya maƙale jikin shi a jikin bango don kar ya gan shi. Saifullahi na fita Hamza ya shige. Ai kuwa yana shiga ya ga abin da yake imagining game da Saifullahi da Farra. Farra ce ɗaure da towel ɗin da ya ɗan wuce gwiwa, sannan ga wani a hannunta tana tsane ruwan kanta. A daidai bakin bayi da alama bayan fitan Saifullahi ta fito. Da sauri ta cire towel ɗin da ke kanta don ganin waye ya shigo mata ɗaki babu sallama. Haba, ba sai ta yi ido huɗu da Hamza ba, wata irin muguwar ƙara ta saki tare da shigewa banɗaki da gudu. Shi ma sauri yayi ya juya tare da rufe fuska yana faɗin, "Ki yi haƙuri, wallahi ban san zan same ki a haka ba." A can ƙasa kuwa ya yi daidai da isar Saifullahi, yayin da General ya kalle shi ya ce, "Ina Farra ɗin?" Kuma ya buɗe baki kenan ya ce tana nan tana wan bai ƙarasa ba suka ji ihunta. Kankan kankace meye wannan kowa da ke wurin ya miƙe da gudu suka nufi sama zuwa ɗakin Farra domin ganin abin da ke faruwa. Wanda ita kuwa Hajiya Maimunatu he dariya mai ƙarfi ta saki tare da tafa hannayenta tana faɗin, "Allah na gode maka, yau dai zance na ya tabbata, kowa zai gane wannan yaron ba mutumin kirki ba ne. Ni abun ma da na kasa ganewa, shi da ya ce tare suka yi karatu da Farra, to me kuma ya haɗa shi da General? To wai ma meye nawa? Su je can su ƙarata da munafurcinsu, daga shi Farra da Hamza dukkansu su suka sani." Ta miƙe tare da kakkaɓe jiki tana ci gaba da cewa, "Bari dai mu ma mu je mu gani kar a yi babu mu." Ta nufi hanyar ɗakin zuciyarta cike da farin cikin yau Hamza zai bar gidan, sannan asirin Farra zai tono. Su General sun riga ta ƙarasawa ɗakin, suna zuwa suka ga Hamza ya fito daga ɗakin da gudu. Yana ganin su ya ja ya tsaya tare da ƙoƙarin ƙirƙirar ƙaryar da zai faɗa musu domin ya san General babu wasa. Musamman gurin ƙa'idar shiga ɗaki, ya sani a tsarin shi ko ɗakin shi za su shiga in baya son kowa ya shigo sukan yi sallama. Yana ji sai ya ƙi amsawa. Da sun ji haka ko da kuwa suna jin motsin shi ne dole su koma. To don haka ya sani muddin ya faɗa mai abin da ya faru zai sha faɗan da sai ya yi nadamar shiga ɗakin Farra babu sallama. Musamman da ya san General ba shi da wani farin cikin da ya wuce ya ga Farra cikin farin ciki. Don haka ne Hamza ya iya yin shi ya tattaro nutsuwa. Ya ce, "General, dama Farra ce ta ga ƙadangare, shi ne na fito in nemo abin da zan ɗauke mata shi, ko sanda in kore shi." Shiru kowa ya yi tare da yi ma Hamza kallon mamaki. Domin kuwa kowa na gidan ya san Farra ba ƙadangare ba, ko maciji ta gani ba za ta yi ihu ba balle ƙadangare. General kuwa sai ya ɗaure fuska ya ce, "Mu je ɗakin." Haka aka tasa Hamza a gaba har zuwa ɗakin, wanda ya yi daidai da leƙowar da Farra ta yi daga banɗaki, tare da faɗin, "Ina kuma ka yi? Ka tafi ne?" Ganin yadda General da 'yan gidan sun taso Hamza a gaba ne ya sa ta yi shiru da abin da take faɗa, tare da ƙoƙarin tunanin me za ta faɗa in daɗin ta ya tambaye ta. Kafin General ya ce komai sai Hamza ya yi sauri ya ce, "Farra, ina ƙadangaren, ya gudu ne?" Shiru Farra ta yi tana zara ido domin ta ma rasa abin da za ta ce. General ne ya kawar da shiru da ta hanyar faɗin abin mamaki. "My Farra yau tana jin tsoron ƙadangare. Wannan wani irin ƙadangare kuwa da har ya baki tsoro? Mu je bayin in gan shi, ko a nan cikin ɗakin yake." Da sauri ta girgiza kai tana faɗin, "Daddy, wani iri ne, jikinsa babu kyan gani. Daddy, na san ko kai kanka ka gan shi sai ka ji tsoro." Ta faɗa cikin shi sigar shagwaɓa. Take kowa ya fashe da dariya da jin yadda Farra ta faɗi cewa General zai ji tsoron ƙadangare. Shi ma dariyar ya yi tare da faɗin, "'Yar daddy kenan. To mu da muka yi yaƙi da aljanu a daji ba mu ji tsoro ba sai ƙaramin alhaki ƙadangare. Fito daga banɗakin in fidda miki da ƙadangaren." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Daddy, ai ba ma ta cikin bayin yake ba. Ashe ta waje yake ya maƙale a jikin net kuma yana jin ihu na ya gudu." "Ok, to ku zo mu koma, ke kuma ki yi ki gama shiryawa domin ke kaɗai ake jira," ya faɗa tare da ƙoƙarin fita daga ɗakin.
Hamza ya kalli Farra ya kashe mata ido ɗaya, dukkansu suka yi murmushi wanda ya fidda haƙoransu a fili. A yayin da ya yi daidai da kallonsu da Hajiya Maimunatu ta yi, domin ita ce ƙarshen fita daga ɗakin. Kwafa ta yi tare da faɗin, "Allah zai tona asirinku wata rana, ba dai yau kin yi ƙarya da ƙadangare ba, Sai na san yadda na yi na sa walƙiya ta haska ku kowa ya gan ku," sannan ta sa kai ta fice daga ɗakin. To masu sauraro, za mu dakata a nan.